الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwa mahalarta wannan mazauni mai albarka wanda soyayya ta tara mu yanzu don gudanar da wannan taro mai albarka, baki ɗayanmu daga wanda ya taro mu ya gayyato mu da dukkan 'yan uwa wanda suka ansa gayyata, ina yi mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba shakka dama kamar yadda aka sha faɗa wajen maulidi wata babban makaranta ce ko wace babbar jami'a ce inda 'yan uwa masoya suke haɗuwa don su ɗauki darasi, darasin da suka yi tarayya da su da masu bayani. Galibi a duk inda za a koyar da karatu, to wanda zai koyar da karatu yana da tafawuki akan waɗanda yake koyawa. Amma ita kuma wannan makaranta ta maulidi, da mai maganar da wanda yake sauraro da abu ɗaya ne, domin duk ana gudana ne akan falaki na mahabba, ana tafiya akan manhaji na soyayya. Ita wannan makarantar abin da ake karantawa kenan. Kuma alhamdulillah na ji wata kalma mai daɗi da mai gabatarwa ya bani, wata shaida cewa ga baki ɗayan tarukan da ake gayyata ta tarukan manzan Allah ne. To na ji daɗi, wannan hadiya ce babba da ban san da me zan yi sakayyata ba. Ba shakka maudu'in da aka bayar, to ni ban sani ba, ni ba a ce da ni ga maudu'in da za a yi magana ba a asalin farkon gayyata ta da aka yi, sai dai a yanzu yanzu nake jin an ce maudu'in da za a yi magana a kansa shine zaman annabi na Madina. To ba shakka baki ɗayan maudu'an da za a bayar in dai akan manzan Allah ne, to kowanne zurfi ne, domin shi sallallahu alaihi wasallam wato kogi ne da kake ganin kogin da ya kewaye duniya da ake ce da shi albahar muhi, wanda baya karɓar ƙari baya karɓar rage. To manzan Allah kenan, ramzi kenan a kansa. Kaga ba abin da za ka yi wa kogin da ya kewaye duniya na ragewa a ga ya ragu, ba abin da za ka yi masa ka ƙara masa a ga ya ƙaru. To wannan sai shugaba, saboda babban lamarinsa da ike daga gurin Allah. Yanzu kaga ilimin da ike cikin zaman annabi na Maka ba shi da iyaka. Ilimin da ike cikin zaman annabi na Madina ba shi da iyaka. Wani profesa ya yi magana ya ce, duk wani mutum a duniya komai mukaminsa, tarihinsa ƙayyadajje ne, da an rubuta shi za a fara daga farko a zo tsakiya a zo ƙarshe a ce an yi kammalawa, iya tarihin kenan baya motsi. Ya ce banda tarihin Annabi Muhammadu. Yanzu in na zo ne bayanin haihuwan manzan Allah, An aka kira wani ya bayani sai a ji kamar ni ban ce komai ba. Idan aka zo aka yi magana hijirarsa, akan hadisinsa guda ɗaya in ya faɗi magana sai a fitar da mas'ala 1000 a ciki. Don haka shi rayuwarsa rayuwa ce wacce, in ji shi wannan profesa, ice rayuwa ce wacce sirrin sama Koma daga can. Na'am. Na'am. Wato rayuwa ce wacce aka samu haɗuwa wacce ta tunkare daga ƙasa aka samu alaƙar haɗuwarta da sama. Ya ce ɗaya kenan. Ya ce kuma rayuwar annabi rayuwa ce wacce zallar bashariya ta haɗu da ainihin nubuwa. Ya ce rayuwarsa rayuwa ce wacce zallar taufiki ya haɗu da tauhidi. Ya ce don haka wannan rayuwar akwai ulumu a cikinta wanda har abada iliman da suke ciki ba za su ƙare ba. Shi isa za ka ga kulli yaumin Ubangiji maɗaukakin sarki nusar da mutane yake yi, ina faɗakar da mutane zuwa su yi ƙoƙari su san wannan janibi na Annabi Muhammadu, abinda Allah yake so ke. Kuma ina gaya wa mutane cewa hatta wannan tarukan da ake yi, karatun da yake cikinsu ba ƙarami ba ne mana. Allah yana nufin sunansa, bai nufi sunansa idan ga kwanciya a ƙasa irin yadda na kowa ya kwanta ba. Bai nufi sunan manzan Allah ya cira a duniya irin yadda sunayen masu jan goron mutane da salihan bayi da annabawa da maɗaukaka, bai nufi sunan annabi ya cira sama kamar irin yadda nasu ya cira ba. Shi yana nufin ya ware masa fasali na musamman. Zai yi da'irar nubuwa mukami ɗaya ne, amma tare da haka idan Allah zai faɗi annabawa sai ka ji ya ware Annabi Muhammadu. Idan zai faɗi mutane gaba ɗaya sai ya ware shi daban. Yanzu da zai faɗi annabawa da irin aikinsu wanda shi suka yi tarayya a ciki, sai ya ce wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah. Ban aiko wani manzo ba face sai a bi shi da izinina. Duk annabawan da na aiko, na aiko su ne dan a bi su da izinina za a bi su. A wannan gurin sai Allah ya ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka. Sai ya ɗauko Annabi Muhammadu ya ce kai ga fasalin ka nan gurin. Annabi ne, manzo ne, shugaban da'iratun nubuwwati war risalati. Sai ya ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima.
Nan ya isa daga zuzzurfan zance wanda Allah yake nufin bayi su gane akan annabi. Da zai magana da mutane gaba ɗaya, dukkaninmu fa mu al'umma gaba ɗaya, sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, ya Rasulallah, ka gaya musu, qul inna ma ana basharun mislukum, ni mutum ne irinku, ni mutum ne irinku. Sai ya ce annama ilahukum ilahun wahid. Allah ne ce ka biya musu wannan karatun, ko za su iya riskarsa ko ba za su iya riska ba, masana ilimin za su riskar da su. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kul, ka gaya musu, innama ana basharun mislukum yuha ilayya, ni mutum ne irin ku da ake mun wahayi. To amma wani zance na Allah da yake so i koya wa mutane, sai ya ce ka gaya musu annama ilahukum ilahun wahid. Tunda ice ka ce kai mutum ne irinku da ake mun wahayi, to tunda ya ce irinmu ne, inda mu ne za mu yi magana ba hadaratu zatil aliyya ce za ta yi magana ba, to da sai a ce annama ilahuna ilahun wahid, Ubangijinmu ɗaya ne. Sai Allah ya ce a'a, kai ka cire kanka tukunna, kai abin da za a ce ka ce gaya musu annama ilahukum ilahun wahidun, Ubangijinku ku mutane Ubangiji ne wahidin guda ɗaya. To kamar mai tambaya zai ce to shi a wani mawkifin aka ajiye shi? Ya ce ka ji mawkifinsa, abin da za a ce qul huwallahu ahad. Kai abin da za ka ce, kakka ce Allahu wahid, kai ba wahidiyya ka sani ba. Ga profesa zai zo insha Allah, watakila zai yi magana akan wannan, zai ƙara wa mutane magana akan wahidu da ahadu. Mu wahidu muka sani duk inda za mu kewaya, shi kuma ahadu ya sani, da ahadu ike mu'amala, mu kuma da wahidu. Wannan fasalin ba ƙarami ba ne, zance ne babba wanda Allah yake so mutane su rabu da wasa, su yi ƙoƙari su riski abin da yake so su riska. Don haka sai ya zama shi annabi shi ainul haƙƙin, shi abin da ake kiransa sahibul haƙƙin rabbani, ainin gaskiya, ma'asumi da duk abin da za ka yi ba maganar wai sabo ma, maganar sai ka je gaban Allah ya ga abin da ka zo da shi ya dace da abin da annabin ya faɗa. To don haka sai daga nan sai zama saninsa zai wuya. Mu'amala da shi ana buƙatar a samu masanan da za su koya maka ya ake mu'amala da shi. Magana da shi ana so a gaya maka ya za a yi magana da shi. Don Allah bai yarda kowace irin ma magana a gaya masa. Akwai sahabi guda da aka tambaye shi, wai ranar da aka je Hunaini da gaske ne kun gudu? Da gaske ne kun gudu? To su sahabai sun zauna da annabi, suna jin ƙanshin sirrin wahayin nan. Ansar da ibayar kaga da kai aka yi wa tambaya ko ni, sai mu ce eh mun gudu, ko ku a'a ba mu gudu ba, iya tambaye kenan. Amma shi a gurin wannan sahabin sai ya ce ansar da za a bayar a nan shine, in an yi tambaya ranar Hunaina an gudu, to abin da za ka ce walakin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lam yafirra. Wani irin istidraki za a yi saboda magana da shi sai an shirya. Sai ce amma fa shugabanmu yana nan, shugabanmu ina nan, saboda shi fardun billah. Mutane takwas da suka rage da shi su ma suna bayansa. Ga Abu Sufyan bin al-Haris ya riƙe linzamin alfadari, ya ce ban taɓa ganin mashadi mai tashin hankali a duniya irin wannan ba, ina danne mata linzami don ta koma baya. Da shugaba ya ga haka, to ka san rayuwarsa shafi-shafi ce, sai i sauka daga kan alfadari, sai i gaba, sai ya zama yanzu babu wani mai kariya ga janabin annabi.
Ba shi ba wani sahabi a tare da shi, babu kowa ba komai. Ya fito ina faɗa da gwarjin murya, ina anan nabiyyu la kazib, annabi Abdul Muttalib. Yanzu to wannan mu'amala ta sahabbai an kulle wannan shafin, zai wata mu'amala ce kuma wadda rayuwa irin tasa. Isa ya ce lallai ni ne annabiyu la kazib. Zaka ga ya sa alif da lanjaye a jikin sunansa na wannan magana da yake, anan nabiyu la kazib. To ni a haƙƙina ba sai wani ya zo ya taya nan gurin aiki ba, abinda za a yi ni kaɗai na ishe ku yanzu. To shine da ya ɗebi ƙasan nan sai a matsayinsa na annabiyu sai i watsa musu. Sai ga halara tana cewa ma ramaita iz ramaita walakin nan la haram. Ba kai kai jifa ba sanda kai jifan nan. Sai kuma in nuna wa mutane cewa maganan nan fa muhimmiya ce. Sai ya ɗauko karatu guda biyu, ice wato ku sahabbai an yi yaƙi kun kashe kafirai, sai ce falam taqatuluhu, ba ku kashe kafirai ba, walakin nan la qatalahu, Allah ne kashe su. Kaga an gama da ɓangaren sahabbai, sai idawo ice wa ma ramaita iz ramaita, shi sai an sa da wannan. Su ku na sahabbai ba za a sa iz qataltumuhum ba, sai ce falam taqtuluhum, ba ku kashe su ba, walakin Allah qatalahum. Anan Allah ya musu salbi gaba ɗaya na cewa aiki ba nasu ba ne. Sai kalli Annabi Muhammad ya ce wa ma ramaita. Kaga da sai ya ce walakin Allah harama, kamar yadda ya ga wasu sahabbai. Sai ce a wa ma ramaita iz ramaita. Shi aikinsa ina nan halara Allah ta tabbatar da shi kuma tana kallonsa. Yasa sufaye suke cewa shine mahallin nazarillah. Yasa lokacin da izo Madina, ina zuwa Madina, wani babban bawan Allah ya ce nan nahiyar da in rayu wadin gairu zai zar'i, waje ne a bushe yake ba komai, amma dan Allah ya nuna kimiyyar zatin annabi yana sauka a nan, sai gashi yanzu ana lissafa ta da cewa ita ce rawdatu min riyadil janna, ta zama dausayin aljanna. Ya ishe ka sirrin zaman annabi a Madina. Yanzu Allah ya baka dama ka je Madina, in ka je za ka ga abin da za ka gani, in ka je za ka ji me za ka ji a zuciyarka. In dai ka je da wannan soyayyar, to za ka san in ka je Madina za ka san ina ka je. Daga saman jirgi in ka hango Madina za ka san nan gurin akwai sha'ani a nan gurin. Idan ka shiga cikin Madina za ka san cewa nan gurin babbar fada ce, wajen manya ne. Saboda haka babu shakka shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, shugaba sallallahu alaihi wasallam da kake ganin sa, inda duk yake a nan lamarin Allah yake, a nan lamarin Allah yake. Dukan al'amura baki ɗaya Allah ya tattara ya bashi. Isa ya ce wa inna ma ana qasimun wallahu yu'ti, ni ne mai rabo, Allah kuma shi yake bayarwa. Mai ishiriniya yana cewa Allah laita shi'iri halli ainiyar lamhatun li rawdatihi, ina ma zan Allah a sabikin ilimin ka rubuta, zan iya ganin dausayin annabi, zan iya ganin raudan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace haisun raga'ib samha, a inda duk abin da ake nema a nan gurin ba a wahala samu yake ba. Saboda haka muna roƙon Allah ya azurta mu da zuwa wannan ziyara, ya azurta mu da ganin makwancin manzan Allah. Madinatu khairul khalqi daibatu a azamu biladi ilahil alamin wa afkham. Shehu ya ce mahallatu nasril Mustafa wa junudihi wa ansarihi wa huwa an-nabiyul mu'azzam wa fiha mamarrun lin-nabi wa maqarruhu biha al-buqatul ulya min al-bayt a'zam. Sai aka yi wata tambaya da Maka da.
Madina ina ne gaba? Malamai kullum a cikin wannan karatun suke. Ina ne ike da afdaliya tsakanin Maka da Madina? Wasu suna cewa Maka, Alƙali Iyad ya yi dogon zance ana Maka ta fi Madina. Wasu su ce a'a, Madina ta fi Maka. Shikenan aka je wajen wani bawan Allah mai haske, sai aka yi masa wannan tambaya. Sai ce kafin ku yi min tambayar in ba da ansa, ni ma zan tambaye ku. Ita Maka menene matsayinta a gun Allah? Aka ce abinda igadawa da Maka matsayi Ka'aba ce. To ita Madina meye matsayinta? Aka ce matsayin Madina shabbakin nan, ɗakin nan da Kamilu Zati yake a ciki. Sai ce to duk a cire su, a ɗauke shabbakin Annabi, a ɗauke Ka'aba, yanzu a auna tsakanin garin Maka da garin Madina kur. Sai ya ce idan haka za a yi awo, to Madina ko ƙanshin Maka ba ta ji. Maka ta fi ƙarfin Madina in a gari da gari ne. Sai aka ce to ai yanzu kowace ai ba dama a cire mata Ka'aba daga Maka, a ɗauke shabbaki daga Madina. Sai ce in kuna nufin shabbakin Annabi da annabin a ciki, Maka da Ka'abar a ciki, sai ce to ita Madina fala wallahi lal arshu wa hamalatuhu. Yace ko al'arshin maɗaukaki, wadda maɗaukakan al'arshin ba za ka haɗa su da Madina ba. Sai ya ce me isa? Sai ce li'anna fil baiti jasadan, a cikin ɗakin nan akwai wani jiki, lawu zina bil kaunaini na rajaha. Da za a sa wannan jikin a ma'auni, a ɗauko duniya da lahira a sa su a ma'auni, za ka ga wannan jikin yarin jaye.